Tun daga ni'imar an yi ka mutum, an gane, baka bai Allah komai ba, baka yi requesting ba, Allah ya yi ka mutum, bai yi ka a cikin sauran dabbobi ba. Bayan ya yi ka mutum ɗin kuma ya yi ka musulmi a cikin mutanen. Bayan ya yi ka musulmi, kun gane, ya zo ya yi ka ahalus sunna wanda ka gane addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon da yake tafi da shi. Bacin wannan fa ni'imomin ba za su kirgu ba. Yanzu waɗansu suna nan wannan tsugunawa su yi sallah a jami'i, su yi karatu, su fahimci addini, ba su da damar yi domin suna cikin tashin hankalin da tsugunawa a cikin gari ya gagare su. Akwai irin waɗannan har zuwa yanzu. Har yanzu akwai mutanen da suke kwana a daji saboda garin ba zai zaunu ba. An gane? Akwai mutumin da na yi karatu a Laki, ya zo ya same ni ya ce, malam, babana da babata duka suna duniya, amma yanzu wannan zancen da nake maka shekara 3 kenan daidai ban ga kowanne da idona ba, saboda ni ina nan, su suna can a garinmu, kuma garin yana hannun 'yan Boko Haram, ba wani mutum da yake iya shiga garin in dai matashi ne, da tsofi da mata suna nan a zube. Amma ni yanzu ya ce mun in zan yi wa iyayena aiken kuɗi, na farko dai sai dai in bugawa wani daga cikin wanda na san ɗan Boko Haram ne, wanda su ne masu mulkin garin, sai in buga masa, sai in ce don Allah babana wane nake so in gaisa da shi, ni ne wane. Shi ne zai je ya kai wa baban wayar, kuma a yi wayar a gabansa. Kuma in zan tura masa da kuɗi duk 10,000 da za a bai babana, to zan bai shi wannan ɗan Boko Haram ɗin 10,000 irinta. Ma'ana in ina so a bashi 30,000 sai dai in tura da 60,000, in ina so a bashi 50,000 sai dai in tura da 100,000, rabi nasa rabi na masu mulkin garin. Kuma haka ma alfarma ce aka yi mana muke ganawa da su, mu ba su abin da za mu ba su a ƙarƙashin mulkin waɗannan mutanen, amma ban mu da damar mu zo garin mu sauka mu je mu yi ido huɗu da su. Kaji su irin tasu musibar. Kai da Allah bai saka ka a cikin wannan matsalar ba, kun gane? To wajibi ne ka yi wa Allah ta'ala cikakkiyar godiya da ya maka ni'imar zaman lafiya. Irin wannan matsalolin a nan ƙasar ba za su ƙirgu ba, ba a san iya adadinsu ba, amma sai Allah ta'ala kai ya baka wata dama ta ka zo ka bauta wa Allah, ka ci abin da kake so a inda kake so a san da kake so, ba mai tsangwama ka, ba mai ce maka ƙala. Lalle ya wajaba ka gode wa Allah. Ina fata an gane. Alhamdulillah, Allah muna gode maka. Da faɗin Ubangiji ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ce dangane da ni'imar da Allah ta'ala yayi maka ko yake maka, fahaddis, ka zantar da ita. Ma'ana ka ce alhamdulillah, mu kan Allah ya bamu kaza, ya bamu kaza, ya bamu kaza. Lissafa ni'imomin da Allah ya maka a matsayin godiya ga Allah, wannan wani abu ne da Allah ta'ala ya bai ma'aikinsa umarni. Ina fata an gane. Kuma umarnin yana nan a kaina, yana nan a kanka. Don Allah kar ka zama daga cikin mutanen da kullum Allah ya jarrabe su da wata musiba, to za a ji su suna bayani watakila har da ƙari. In yi asarar 100,000 ya ce asarar 300,000 yi. Kun gane? Amma idan ya samo wani samu, to nan kuma zai yi shiru, baya so a sani. Wannan yana daga cikin butulci. In Allah ya ɗora maka musiba za ka yi bayani, amma in Allah ya maka ni'ima ba za a ji bayani a bakinka ba. Wannan ba daidai ba ne. Shine idza massahu sharru jazu'a, kaji, wa idza massahu alkhairu manu'an. In alkhairi ya zo sai ya shiru, baya so a sani. In sharri ya zo sai ya yi kwarmato. Ina ba ta gane. Wa qawluhu, da faɗin Ubangiji ta'ala ya ce da bayinsa, fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli, ku gode mun, wala takfurun, Kar ku kafirce mu, ma'ana kar ku butulce mu. Ban sani ba ko kun gane. Fazkuruni, ku ambace ni. Kun gane? Za ka iya cewa ku tuna da ni, azkurkum, ni ma zan tuna da ku. Washkuruni, ku gode mun, wala takfurun, kada ku kafirce mun ko kada ku butulce mun. Kaga nan kai tsaye umarni Allah ta'ala ya bayar cewa ku gode mun. An gane? Haka nan Ubangiji ta'ala ya yi umarnin a gode masa a ayoyi daban-daban. Za mu isu da waɗannan mu ambaci hadisi. Wala hadisi Abi Dharrin radiyallahu anhu fi Sahih al-Bukhari, fi Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Dharrin, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya ambace shi ko ya kawo shi a cikin Sahih al-Bukhari, Imam Bukhari ya kawo shi, ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza akaza madja'ahu min al-layl. Kun ji? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo gurin kwanciyarsa da daddare, ƙala sai ya ce, kun ji, bismika amutu wa ahya. Wa idza stayqaza qala Allah alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Idan ya zo zai kwanta, ya zo gurin kwanciyarsa, sai ce ya Allah, da sunanka ne zan mutu kuma da sunanka ne zan rayu. Shi bacci karamar mutuwa ce. Kun gane? Idan ya farka sai ce alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya raya ni bayan ya kashe ni, wa ilaihin nushur, kuma zuwa gare shi ne gaba ɗaya za mu tashi. Ina fata an gane. Wato a nan abin da yake so ya nuna mana, ka zama mai godewa Allah, ka zama mai gano ni'imar da Allah ta'ala ya yi maka a cikin godiyar da za ka rinƙa yawa Allah, har da gode masa a lokacin da ya dawo maka da rai bayan da ya karɓe shi. Kun gane? Domin abin da hadisan da wannan da waɗansu 'yan uwansa suke nunawa, in ka kwanta kamar Allah ya karɓe rayuwar. Kun fahimta? Annawmu shubuhul maut ko kuma annawmu sugurul maut. Bacci wata 'yan ƙaramar mutuwa ce. Kun gane? A wata ruwayar sai ce idan ka zo za ka kwanta ɗin, kai haka, ka kwanta a ɓangaren ka na dama. Kun gane? Ka ce Allahumma inni wada'atu jambi ilaik. Ya Allah, na ɗora gefe na zuwa gare ka. Kun gane? Wa alja'atu zahari ilaik. Na ɗora bayana ko na fakar da bayana zuwa gare ka. Kun gane? Kaman kana baiwa Allah Tabaraka wa ta'ala ajiyar kanka. Wa fawwadtu amri ilayka, ya Allah, na fawwala al'amari na gaba ɗaya zuwa gare ka. La malja wa la manja minka illa ilayk. Ya Allah, rayuwata, wa in arsaltaha, in kuwa ka sake ta, ma'ana ka yadda in ci gaba da rayuwa, to fa hafizha bima tahfizu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, ka kiyaye ran nan nawa da irin abin da kake kiyaye bayan ka managarta da shi. Kun gane? A taƙaice, lokacin da zaka kwanta sai ka miƙawa Allah ajiyar kanka, sai ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah. Da Allah ya dawo maka da ranka, ka samu damar farkawa, to abin da ake so ka fara faɗa shine alhamdulillahi alladhi ahyani. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya raya ni ba'da ma amata ni, bayan da ya kashe ni, Wa ilaihin nushur, zuwa gare shi ne gabaki ɗayan talikai suke tashi. Jama'a, an gane? Wannan yake nuna maka musulmi ba shi da wani lokaci face komai ya faru yana cikin godiyar Allah. Ina fata an gane. Za ka kwanta ka dangana al'amarin ka zuwa ga Allah, ka tashi ka miƙa godiyar ka zuwa ga Allah. Ina fata an gane. Haka nan kuma a cikin hadisin Suhaib, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imam Muslim ya rawaito, ya ce: ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khair, al'amarin mumini ga baki ɗayansa alkhairi ne. Kun gane? Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda yake da wannan sa'ar, yake da wannan girman alƙadarin irin mumini. Kun gane? Domin shi mumini ba faɗuwa a tare da shi sai riba ala kulli halin. Kun gane? In asabatu sarra, idan abun farin ciki ya same shi wanda yake so, shakara, sai gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai wannan godiyar ta zama alkhairi gare shi. Wa in asabatu darra, idan Allah ya jarrabe shi da abin da baya so, cuta ko asara ko kare arziki, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai haƙurin ya zama alkhairi gare shi. Ma'ana, an jarrabe shi da abin da yake so, ya gode ya samu ladan godiya. In an jarrabe shi da abin da baya so, ya haƙura ya samu ladan haƙuri. Allahu akbar. Ko shakka babu wannan riba ne, amma fa wannan ɗin ba wanda yake samun sa sai wanda yake iya waiwayawa ya gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya mar. Hakan nan kuma sai wanda in an jarrabe shi din yake iya haƙura bisa ga jarrabawar da Allah ya ba. Allah ka ba mu ikon godiya in ka ba mu, Allah ka ba mu ikon haƙura in ka hana mu. Al-Imam Kindi ya ce: idza kunta fi ni'matin far'aha, ya kai dan uwana, idan ka kasance a cikin ni'ima, Allah ya ni'imta ka, to far'aha, ka kiyaye wannan ni'ima. Fa innal ma'asi tazilu ni'am,